Al'ada ayyukan ƙona miyagun ƙwayoyi abu ne da ake gudanarwa a albarkacin ranar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da ake shagulgulanta a kowace ranar 26 ga watan Yuni. To amma lura da girma domin ƙona hodar Iblis ɗin nan kilogram 214 da yanka da aka kama a ranar 3 ga watan Janairun 2022 a hannun magajin garin Fashi na yankin Agades. Domin kawar da dukkan wani shaku daga kawunan jama'a, jami'an tsaron hukumar OCRTIS sun fara ne da aikin tantance darajar wannan haja da a can farko aka bayyana cewa koken ce gangariya. Bayan kammala aikin gwaje-gwaje, daga bisani an kona ta a kan idon ministan shari'a da takwaransa na cikin gida, 'yan jarida da jami'an ƙungiyoyin kwararen hula da aka gayyato takanas domin zama shaidu a wannan aiki da ya gudana a ƙwaryar birnin Yamai. Alkali mai shigar da kara a kotun Yamai, mai shari'a Sha'ibu Musa, ya yi mana karin bayani.
Kowa ya tabbatar da cewa ba abin da muke koyowa bisa kan harkar ƙwaya. Abu ne wanda mun ɗauki niyya za mu yin shi, kowa ya gani, kun gani kayan a ƙona ta. Sai da muka tambayi juji mai bincike dama a ƙona ta. Shi ma ya diba ya ga cikin dokokin ƙasa tabbata ana iya ƙona ta. Ya ba mu dama ya ce mu ƙona ta. Kuma da sharhi, in za mu ƙona ta sai mun zo mun gwada mun tabbatar da ƙwayar ce wadda muka kama gaban kowa da kowa.
Fataucin miyagun ƙwayoyi wani abu ne da aka yi amanar cewa ya taka rawa sosai wajen taɓarɓarewar sha'anin tsaro a 'yan shekarun nan, saboda yadda ake amfani da kuɗaɗen shigarta wajen ɗaukar ɗawainiyar ƙungiyoyin ta'addancin da suka addabi wannan yanki. Mafari kenan masu wannan haramtacciyar sana'a suka dage wajen shigo da tsadaddiyarta da nufin batar da ita a nan Nijar ko kuma su ratsa ƙasar akan hanyar su ta zuwa wasu ƙasashen na daban. In ji ministan shari'a Muhammad Ikta, wanne ya jagoranci wannan aiki.
De la drogue dure à haute valeur marchande qui fait l'objet des trafics, soit à destination du Niger, soit en transit en direction d'autres pays.
Ko a jajibirin wannan aiki na kona hodar Iblis, hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi OCRTIS ta gabatar da wani ɗan Najeriya da ta ce ta kama a filin jirgin saman Diori Hamani lokacin da yake ƙoƙarin aika wani nau'in ƙwayar methamphetamine kilogram 1 da kusan rabi zuwa ƙasar Australia. Komisar Principal Dr. Abu Muntari shine kakakin 'yan sanda na ƙasa.
Kilo guda ce da gram 433 an ka naɗe cikin sanhu tare da wata 'yan mantala ta 'yan yara kamar abin warginsu hakan ga. Za a aika ta a ƙasar Australia. Wajen bincike, abokan aikinmu da ke can filin jirgin ba a abin da aka naɗa aka yi sanhun da shi, an kurɗa kuma wasu abubuwa.